Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda kuke ganin yan uwa yan Shi'a almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki suke cewa muke hira da su game da abin da ya faru da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru da shi da izgilancin da aka ringa yi wa iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da duka da jansu da ake yi a cikin rairayi da ƙayoyi a cikin sahara, ake dukansu da bulala, ake babu ba ga kishirwa ga yunwa. Don haka al'umma, jan hankali na a nan shine mu kula, mu lura. Ni a gani na ban ga laifin 'yan Shi'a don sun yi tattakin tunawa da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Imam Husaini. Me ya laifin 'yan Shi'a don sun yi wannan abu? Al'umma, yana da kyau mu lura, mu kula, mu dawo cikin hayyacinmu, mu gane cewa annabin nan fa na kowa ne, kuma muna ƙaunarsa. To dan me ba za mu so 'ya'yansa ba? Duk wanda ya so iyaye, duk wanda ya so uwa bai so 'ya'yanta ba, to yayi aikin banza. Dan haka duk wanda ya so manzon Allah bai so iyalan gidansa ba, lallai aikin banza yake yi, ba san manzon Allah yake yi ba. Idan ma gara al'umma mu karatun ta nutsu, mu gane abin da yake tafiya, mu gane abin da yake dawowa. Dan haka ina mai jan hankalin 'yan uwa gaba ɗaya duk duniya, wannan abin shi ya kamata a yi, ba wai iya 'yan Shi'a ne za a bar wannan abu ba. 'Yan Shi'a gaba ɗaya duniya ya kamata a yi wannan abin. Bisalam.